Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, kamar yadda kuka sani. Yau abubuwa da yawa sun faru, ba a taɓa sanin kanku ne, ba ku taɓa jina da kowa ba, ba ku taɓa ganin na yi rigima da kowa ba. Sannan kuma da yawan mutane sun cewa Al'atok abokina ne, kuma mun daɗe muna tare. Abubuwa da yawa sun faru da wasu tsakaninsu, ba na sa baki, sannan kuma ba na magana yauwa. To yau kuma abin ya sauko a kaina ne. Abin da ya sa zan yi magana, gaskiya ban so in yi magana ba, amma kuma bayan ma wannan bidiyon ba zan ƙara magana ba. Abin da ya sa zan yi magana saboda yanda na ga yana ta yin voice, yana ɓata min suna, yana faɗin ƙarya da gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a yanzu. To alhamdulillahi, ranan yaushe ne, kwana 3 da suka wuce, Aliyu Dagwar ya turo min text message. Ranar na gaji gaskiya. Ya turo min text message da dare, misalin ƙarfe 12 dare, na yi bacci. Ya ƙara turowa da ƙarfe 1, na yi bacci, yake ce min akwai wani gwamna da ya ce min da Allah yana son ya gamu. Haka ya yi message ɗin. Yawa. Sai da asuba sai ya kira ni, ya ce da Allah Mazaje ka shirya, in wani gwamnan wani state ya faɗi, ya ce yana son ya gamu. Ya ce to shikenan. Sai moto na ma wajen gyara, sai na sa na kira mai gyara, na ce da Allah ya duba min ita da wuri, za mu yi tafiya. Nan da nan ya fita, tun da asuba ya fita, ya je gama gyaran mun motan, ya gyara. Ko gida ban tafi ba, kawai na sa kayana a boot muka tafi. To alhamdulillahi mun je, sanda muka je sai nake jin ma wannan tafiyan ma ashe ba mu ake nema ba, akwai wanda ake nema daban. Suka yi abin su da gwamna da suka yi gama komai da komai, aka mai iyakan abin da a mai. To abin da yasa ba zan yi wannan magana ba, saboda ba shi ba ne musabbabin yin wannan bidiyon. Yawa, musabbabin yin bidiyon nan shine akwai bidiyo, wani kaset da ya fita jiya. To a kaset din da ya fita jiya, a ɗazun kai an yi maganganu haka, shi Alin ya yi maganganu akan mai girma mataimakin gwamna, kuma abin bai daɗi ba. Har nake ce mai duk abin da zai yi, ni da shi muke rigima, ba da mai girma mataimakin gwamna ba. Akan duk duniya ba abin da ya fi alaƙa zamantakewa daɗi. Kuɗi wallahi za ka zo ka same su ne kuma ka tafi ka bar su, ba shi ba ne. Ƙoƙari nake in nuna mai yayi alaƙa cikin mutane cikin aminci da kyautatawa, shine rayuwa mai kyau. Kun gane? Shekaran jiya mun je ganin mataimakin gwamna, mun je misalin ƙarfe 1 dare. Muna zuwa, Allah ya sa muka samu muka gan shi. To daidai kafin mu shiga, lokacin da muna shiga sai yake ce ma shi Alin, mataimakin gwamna yake ce ma shi Alin, "Ali, ya aka yi kuma?" Sai yake cewa, "A'a, ni da Mazaje ne." Abin da yasa ya tambaye shi ya aka yi kuma, akwai wani bidiyo da Ali ya taɓa mai, har mataimakin gwamna ya bashi kyautar miliyan 1. Yawwa, sai yake tambaye shi, "Ali, ya aka yi?" Sai ya ce, "A'a, mun zo tare da Mazaje ne." Mataimakin gwamna ya ce, "Mazaje sai aka yi ya Kaduna?" Wallahi na yi mamaki ma da mataimakin gwamna ya gane ga inda nake. Ya ce, "Wallahi tallahi lafiya." Ya ce, "To shikenan." Mataimakin gwamna ya shiro waya ya kira wani, ya ce, "Ga Ali da Mazaje, Allah ka ba su naira miliyan 1." Yawwa, sai muka ce, "Ranka daɗe, mun gode, mun gode." Sai ya ce, "Gobe da safe ma in ba dan wani abu ai da ma da daren ne ya muku transfer." Sai muka ce, "To ranka daɗe, muna son mu ɗan yi hoto." Sai ya ce, "A mu yi hoto." Bayan muka hoto ya ce, "Mazaje, yaushe za ka koma?" Na ce, "Insha Allah gobe zan koma." Ya ce, "To shikenan, Allah Ubangiji ya tsara hanya." Gaskiya na ji daɗi yanda na shiga Kano kuma aka tarbe ni, mataimakin gwamna yanda ya mun, wallahi azim na ji daɗi sosai, saboda na yi da cewa eh, mutumin kirki ne, abin ya mun daɗi. To wani abu ne da mutane nake son ku gane a nan shine Ali ya bi ya ɓata min suna, kuma da gari ya waye sai ya je zagaya sai ya karɓi kuɗin. Wallahi a kuɗin abin da na san na tsira da shi shine da moto na aka tafi, an yi full tank 13,000, an yi full tank, sannan an yi ƙananan gyarake-gyarake a motan. Sai lokacin da ana magana cewa gobe ku zo ku karɓi kuɗin, sai na je na ƙananan maganganu, ai Allah sa kuɗin nan su fito, Kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce an riga an yi magana, kuma wanda mai girma mataimakin gwamna ya yi magana da shi ba ƙaramin mutum ba ne. Inda irin mutanen nan sun yi magana suna cikawa. Ya ce ai da an ba da kuɗin security ɗin nan sai na raba musu 200,000. Ya ce ta yaya za a yi ka irin wannan abu? To da gari ya waye, mutumin ka je karɓo kuɗi, an ce mai ƙarfe 11 ya je karɓo kuɗin. Ni ban ma kira shi ba, da ya tafi da moto na suka tafi, kun gane? Ban kira shi ba sai ƙarfe 3. Ya aka yi, Ali? Ya ce wallahi na karɓo kuɗin nan, na sa su a account, ina son in mu ba su, in mun zo mun natsu sai a yi ayyuka. Na ce mai amma bai kamata ka yanke shawara kai kaɗai ba, tunda tare muka je, sai ka yi magana. Sai ce to shikenan, bara ina zuwa. Ina zuwa, daga ɗan fara mai magana kawai sai mutumin kai mai da abu faɗa. Ya inda yake hawa ba har a cikin akwai manyan mutane da duk ya biya ai bambanta, kuma mutane ne sun riga sun mai halacci a rayuwa, kun gane? Kuma duk wannan abu ba abu ba ne da ya dace. Yawa, to ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru tsakanina da Ali kenan. A cikin kuɗi ban ga ko naira ɗaya ba. Yake cewa ai kuɗin a, sai na ce to in dai aiki kake so a yi da kuɗin, ga wani amintacce ne a cikin mu, a mai transfer kuɗin. Kawai sai ya fushi ya fita. To a halin yanzu duk maganar da muka yi a lokacin bai san gaskiya na yi recording ba. Sannan kuma duk abin da zan yi ina yi da evidence. Na yi recording komai. Idan akwai buƙatar in sake muku shi recording din, zan sake muku shi nan gaba, kun gane? In akwai buƙata, saboda akwai maganganu da gaskiya ya ɗan kwakwafsa sosai a ciki. In akwai buƙatar in sake muku shi, zan sake muku. Kawai abin da na sani shine ni ba mutum ba ne mai yawo, ban shiga siyasa sosai ba, kun gane? Saboda ni abin da na sani, dan yi bidiyo na in sa a YouTube, dan abin da na samu in ci tare da mutane na da iyalai na, kun gane? Abin da na sani kenan. To kawai abin da nake tunani, shi Ali yanzu saboda bana fita, yana amfani da fuskata yana samun biyan buƙatar shi. Saboda ni ba a sani ba, duk inda aka je za a kalle ni da karamci. Saboda yanda mataimakin gwamna ya bani, ya kalle ni da karamci, wallahi al'azim na mun daɗi. Kuma yanda ya gani a matsayin bako, na zo daga wani gari ga wannan, ya kyautata mana. To a halin yanzu dai Ali ya cinye kuɗi kuma ya ce ba zai wannan ba. Kuma a yanzu haka abin da nake muku magana, a cikin kuɗin ko naira 200,000 babu. A yanzu haka ya riga ya cinye ta. Sannan kuma ya yi maganganu, har wani voice ya yi da sauransu, ya dinga zagin mutanen da suka mai halacci. To irin wannan abun bai yi ba. Da Allah Ali ka gyara, zamantakewa bai ce haka ba, ka gani? Kuɗi zai ƙare ya bar mu tare da kai, ka gani? Jama'a, assalamu alaikum. Wannan shine ƙarshen zancen.